Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 12 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Haka zalika muna godiya ga masu kallonmu da sauraronmu a duk inda suke a faɗin duniya. Muna godiya muna ƙarawa sakamakon goyon baya da ra'ayoyinku da kuke bayarwa na yabo ko suka dangane da abubuwan da muke gudanarwa a cikin wannan shiri na Mu Duba Mu Gani. Tun daga ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata kawo yanzu, wane ne wanda ya yi babba asara a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka? Shi ne talaka ɗan nagode, wanda ake ma taken cewa Allah ɗaya ka san shi sai 'yan ƙosai, su ma dan yana sayan ƙosansu. Yau halin da talaka bawan Allah, musamman ma mazaunin karkara, kai hadda na birnin ma bai tsira ba, sun tsinci kansu cikin wani hali, sai dai a ci gaba da addu'a, a ci gaba da gaya ma Allah sarki ya kawo kwanciyar hankali da sa'ida da daidaituwar al'amura, ya maido mana da zaɓin da shi da kanshi ne ya mana shi, cewa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Yau talaka ya fi kowa zama cikin halin tsaka mai wuya, kasancewar yadda al'amura suke nan suna gudana. Idan aka nazarci rayuwar talaka yau, za a cewa gaba kura baya sayaki. Sakamakon taɓarɓarewar al'amarin tsaro, me ya faru? Talaka mazaunin karkara, saboda 'yan ta'adda suna zauwa su ce a ba su zakka, wani wurin sun ma bar amsar zakka, kwashe busashen suke gaba ɗaya baki ɗaya su tafi da su. Tsananin sun ji daɗi, to har ma yawo suke yi, suna zuwa wurin da ake ban ruwa na busashe su ƙilga, su ware abin da za su warewa, ko kuma su aza haraji wanda suke kira da suna zakka, su ce ga abin da za a ba su, ko kuma su tai su ce za su komowa. Sa'an nan a gehe ɗaya, wannan hali da waɗannan sojoji suka tsinci kansu na babu gaba babu baya sakamakon raɗaɗin tattalin arziki, sai suka komo su ma babu wanda za su matsa sai dai talakan nan wanda su ma 'yan ta'adda shine suke matsa. Suka hiddo wani abu da ake ce ma ƙwaryar tarbace. Sa'an nan kuma ga magana biyan jangali wanda ake ce ma bodo, wani wuri a ce amana, wani wuri a ce karo, wanda maganganu na tasowa daga ƙasa-ƙasa, talakawa sun fara kuka, kasancewa ana musu kurjin mussa. Wani wuri ma har sanarwoyi ake yi, ana alo-alo, ana nuna musu to fa ƙasa ga halin da ta tsinci kanta, sai an yi kishin ƙasa, a biya bodan bana, a biya na baɗi. Kenan yau in akwai wanda ya ji ciwon wannan al'amari, shine talakan nan da su ma sojojin nan suke zauwa suna shiga tele da radiyo suna cewa labasan nunu harakar ƙasa ta ƙasa ce, sun zo ne don su ceci talaka, ashe sun zo ne don su cuci talaka. Cuta bayyana take a hili, saboda talakan ba a bashi tsaron da ya kamata a bashi ba. Nan 'yan ta'adda suna gurgurar shi, sun hana mai kwana, sun hana ma dukiyar shi kwana ta hanyar amsar jangali ko kuma zakka. Nan kuma talakan yana cikin hirgici da tsoro, ko bancin tsoron a kawo mai hari ko a sace shi, yana tsoron ya ƙi biyan bodo ga soji kuma su zo su sa a kame shi. To su ma 'yan kasuwar ba su tsira ba, kasancewar abin da aka gani ya yi ta faruwa na binciken mangazin nan su, na zargin su da cewa sun kawo tsadar rayuwa, na cewa sun ɓoye abinci, sun ɓoye shinkafa, sun yi masa, sun yi sure. To yanzu me ake ganin yana nan yana faruwa? Shine cincirindon motoci da yi yawa, har ma abin ya zan abin da ya zama a wajajen Da ake ce ma Kaya, wato iyaka da ƙasarmu da Burkina Faso, inda kowa ya gani yadda motoci suka taru da yawa, wanda wannan abu ya haifar da babban koma baya a ɓangaren kasuwanci, wanda kuma wani nau'i na yaudara ya bayyana cikin wannan al'amari na Kaya. Burkina Faso ta ƙara haraji, ta linka linkin ba linkin. Hukumomin Burkina Faso ba ruwansu da abin da za ya biyowa ko abin da za ya zauwa baya, ba abin da ya sha musu kai. Kenan aka ji 'yan kasuwar sun fara kuka, har suna neman agaji da ceto a wajen su waɗanga sojoji da suka buga gaba cewa sun zo su ceci ƙasa, sun zo su kawo matalakawa kwanci hankali da sa'ida. To yau gashi, ko banda takunkumin da CEDEAO ta sa, to ai su ma wanga shiru nasu shi ma wani nau'i ne na takunkumi. Kenan takunkumi cikin takunkumi, tunda sun bayyana ƙarara babu abin da suka iya yi dangane da wannan al'amari na Burkina Faso, kasancewar Burkina Faso ƙasa ce daban, Jamhuriyar Nijar ƙasa ce daban. Kenan abin da hukumomin Burkina Faso suka yi, wannan tsarin su ne, dokokin ƙasarsu ne. To ina magana goyon baya da bugun ƙirjin da ake cewa hukumomi a Burkina Faso sun yi na cewa suna tare da Nijar, suna tare da 'yan Nijar, za su taimaka musu? Kowa ya gani yadda direbobi ke kwama da rashin lahiya sakamakon yawan zama da suka yi ta yi, sun yawaita. Kowa ya gani cin zarafi da cin mutunci da ake nan ana yi ma waɗannan bayan Allah, wanda yake su ne ai talakawan da ake cewa ana yi saboda su. Kowa ya gani yadda 'yan kasuwa suka zan hayalla saboda bankuna sun liƙe, ko kana da kuɗi ciki baka iya ɗoka, baka iya yin komi, kuma ɗan sauran abin da ya saura shi ma abin ya zama ya gashi ga kamashi. Ta ɓangaren tsaro babu lahiya, babu kwanciyar hankali. 'Yan ta'adda ba su bar talaka ya kwana da kyau ba, dukiyar shi ba ta kwana da kyau ba. Sojoji gabas ta ɓace musu, sun hiddo da ƙwaryar tarbace, kuma sa'an nan ga batun jangali a biya. Kowa yana aza irin tashi doka cikin garuruwa daban-daban na wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar. Hasili ma sai in an yi magana, wasu su ce a'a gaskiya ce, wasu su ce ƙarya ce, wasu su ce ga abin da ke wakana a cikin garuruwansu, wasu su ce a'a hatta mushanni cikin lakwal suna yin irin tasu doka, sai kowa ya ce a'a harakar ƙasa ta ƙasa ce. Wannan kalma ta labusanni zancen ƙasa ne, an ga mutane sun maida shi wani nau'i na kasuwanci. Kai ba cikin Jamhuriyar Nijar ba, har ƙasar waje wannan magana ta labusan nunu, to mutane sun yi amfani da ita gwargwadon imanin da ke da kwai cikin zukatansu. Wasu kuma sai suka ga a'a ga sabuwar hanya ta samun kuɗi ta samu. Kenan dai a takaicen takaicewa, yau dai talaka ya kamata ya gane da garin shi ake tuwo a tuƙa a hana mai. Marmakin a rarraba kanuwan jama'a su koma suna zagin juna, suna yi ma juna kasallaha, suna yi ma juna cin mutunci, ana son a ɓata tsarin zamantakewar jama'a. To dalilin waɗanga abubuwa ya kamata talaka ya san ciwon kanshi, saboda waɗanda suka bugi ƙirjin cewa za su ba talaka kariya, su ba shi tsaro, 85 daga cikinsu mayya-mayya gasun gasun sun shige cikin birka suna shan sanyi. Kwarfe ne, gwamnan jiha ne, ministir ne, DG ne, ga su nan watan da kawai suke da wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Alhali kuma bayanai suna ta hitowa a fili, sun mallaki maƙudan kuɗaɗe da gidaje a nan cikin gida Nijar da kuma ƙasashen waje. Kenan Allah a gashe ka talaka, talaka bawan Allah, talaka ɗan nagode, Allah ɗaya ka son. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.